Alamomin khawarijawa za su fito ne a tsotsonsa, shine ar-rajulu din. Kila Qadi Iyad bai ambaci sunansa ba sabila da wulakantarwa ne, sabila da Larabawa in da su wulaƙanta mutum ba da su kira sunansa ba, sai su ce ya rajul, ya kai wannan mutum. To shine Qadi Iyad ya ce walamma qala lahu ar-rajulu, lokacin da wani mutum ya ce masa i'dil, kai adalci, ya ce wa manzan Allah yayi adalci, fa inna hadhihi qismatun ma urida biha wajhu Allah, a'udhu billah, a'udhu billah, subhanallah. Zulkuwaisara an yi yaki an dawo an raba ganima. Bayan an raba ganima an ba su nasu, sai ce ma annabi kai adalci mana ya kai Muhammadu, wannan kasan naka ba kai baka nufi Allah da wannan kasan ba. Wai wa manzon Allah ake faɗan wannan magana. A nan za ka tabbatar da cewa 'yan bana sun gaji 'yan farko, sabila da kalmomin da ake faɗa wa manzon Allah a wannan lokacin yana kama da irin wa'incan kalmomin. Mutum ne zai zo ya ce maka mutum ne kaman kowa, annabi Muhammadu, kar ka ce yana da albarka, in ka ce yana da albarka to albarkansa dai ɗibo ya baka kenan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Duk wanda ya faɗi wannan maganan to yana da silsila mai kwari zuwa ga Zulkuwaisara Tamimi. Warai da gaske Zulkuwaisara yana ce ma annabi ka yi adalci, wannan kasan naka baka nufi Allah da wannan kason ba. Annan ne aka ce Sayyidina Umar ya zara takobi, ya ce zan kashe shi. A wani ruwayan aka ce Khalid ibn Walid ne ya zara takobi, ya ce banni nasara wuyansa. Annabi ce bashi. Amma annabi ya ba da stam ya ce to ku sani wannan mutum akwai wanda da su fito a soson sa, yamruquna min al-islam kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya, suna fita daga musulunci kamar yadda kifiya yake fita a jikin tsirkiya. Idan ka saka gwafa ka harba kifiya, idan ya fita baka san yadda za ka yi ka dawo da shi ba kai ma. Annabi ya ce to haka suke fita daga musulunci, yamruquna min as-sahmi min al-islami muruqa as-sahmi min ar-ramiyya, irin fitan tsirkiya daga kifiya daga tsirkiya daga gwafa. Yahqiru ahadukum salatahu ma'a salati, in ɗayan ku ya ga sallansa sai ya raina sallansa. Iya tsayuwa kam ba a kai su ba, iya feleke ba a kai su ba, iya kafiya ba a kai su ba, iya idigami da gunna ba a kai su ba. Da ka ji ana kwalkwala ko a kiran sallah sai ka ji ana kwari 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 kwamata sallah, ana kiran sallah kamar za a yi kuka. Wadda duk wanda ya koma ya je ya bibiyi wato yadda manzon Allah yadda ake kiran sallah a zamanin manzon Allah, yadda mazahibu suka koyar da kiran sallah ba haka ba ne. Amma mutum ya zo ya yi ta ja yana shagwaba yana ja har ya fitar da Allahu. Idan ka ce Allahu akbar kana fassaran canjawa yake yi. Annabi ya ce da ku gansu da haka. Ya haƙiru ahadukum salatahu ma'a salatihi, in ɗayan ku ya ga sallansa iya ruku'u kam ya raina sallansa, in ji manzon Allah. Wannan hadisin ya kai a kira shi mutawatiri, kai mutawatiri ne. Bukhari ya rawaita, Muslim ya rawaita, Nasa'i ya rawaita, Abu Dawud ya rawaita, duk sunanu babu sunan da ba a kawo wannan khawarijawa wannan sifanta su da manzon Allah yayi suna fita daga musulunci kaman yanda kifiya ke fita daga tsirkiya ba. Kuma ɗayan ku in ya ga sallan su sai ya raina nasa. Ka ɗauko at-tuhfatul iraqiyya fil a'mal al-qalbiyya na Ibn Taymiyyah, ka gaggaran bawul ɗin da Ibn Taymiyyah yayi akan sifofin su. Kuma annabi cewa yayi dama da su zo, ba cewa yayi sun zo ba. Dan haka sai ka duba alama, ka lalleka, ka lalleka, halada ka gane. In Allah ya sa idan ka yana ganewa, kila ka gano suwaye masu wannan alama din. Wasu yama kuma azumi, in ka ga azumin su sai ka raina naka, ka ga azumin su da ka raina naka. Annabi ya ce idan na haɗu da su zan kashe su kisan adawa, kuma in kun haɗu da su ku kashe su, fa in laqitumuhum faqtulun, ku yaƙe su. Yace da dan haɗu da su sai na musu kisa irin na adawa. Wani irin kisa Allah ya yi ma adawa? Fa amma adun fa uhliku birihin sarsarin atiya sakkaraha alaihim sab'a layalin wa samaniyata ayyamin fusuma fataral qauma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya fa hal tara lahum min baqiya. Shi yasa Sayyidina Ali karramallahu wajhahu suna fitowa kan Sayyidina Ali suka masa dagawa, suka masa barahasa, suka ce wallahi ba su yadda da shi ba, ba su yadda da hukuncin Sayyidina Ali ba, la hukuma illa hukumullah, kai ba wani shugaba ma, ba shugaba, kowa cin gashin kansa yake, hukunci ɗaya ne hukuncin Allah.
Sayyidina Ali ya ce wallahi wannan kalmar na la hukma illa hukmullah kalimatu haqqin urida biha al-batil, kalma ne gaskiya ce amma ƙarya suke nufi da ita. Kamar yadda yanzu da ga ana ɗauko maganganu, mutum ya ce maka shi ahlul kaza ne, shi ahlul kaza ne, duk kuma ba haka ba ne. Kalimatu haqqin urida biha al-batil, su salaf ne, su kaza ne, dukka ba kalma ce wadda take nuni, sabila da in zaka nuna kai salaf ne to akwai ɗabi'un da za a gane cewa kai salafus salih ne. Babban ɗabi'an shine girmama Annabi Muhammadu da girmama kadarin manzon Allah. To ga aikin da Zulkuwaisara yayi, Annabi ya la'ance shi, ya la'anci zuri'ansa, ya ce kuma da su zo a ƙarshen duniya. Kawarijawa suka zo da irin mata, wato firka nasu daban-daban, dan khawarij din sai da suka rabu kashi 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 kashi. Sayyidina Ali da dai siffanta su kamar yadda Abu Dawud ya kawo cikin sunan ɗinsa. Sayyidina Ali ya ce yanzu in na siffanta muku wannan mutane, kun yadda da abin da zan siffanta muku akan su? Suka ce muna jin ka ya amiral mu'minin. Ya ce Annabi ya ce da ka gansu su da sa'ul asnan, yara ne matasa masu ƙananan shekaru, ba tsofaffi ba ne, sufaha'ul ahlam, masu ƙwaƙwalwan kifi, wawayen ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwansu baya da fahimta, ƙwaƙwalwansu a daƙushe yake, nassin Ƙur'ani da nassin hadisi da su juya shi zuwa ga muradinsu. Sufaha'ul ahlam, hudasa'ul asnani, sufaha'ul ahlam, masu ƙananan shekaru ne. Kuma shi wannan Zulkuwaisara da ya tsaya a gaban manzon Allah ya masa rashin kunya, gajere ne, wato gajere ne, bai da tsayi kuma ma, sannan yana da gulugulun idanu jajaye, sannan hannayensa kamar nonon mace a ɗame, wato yana da manya-manyan dantsi, sannan kuma gyautansa a ɗangale yake. Ba ni na faɗa ba, in ji Sayyiduna Ali karramallahu wajahahu. In da ka yi nakadi ka koma kansa, in kuma za ka yage magana na to sai ka je ka yago maganganun da suke cikin sihahu wadda aka siffanta wannan yanayin na khawariju. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu. Mutane ba su fahimtar duk abin da za ka faɗa wa mutane, ka nuna musu yanda da su yi su gane yaya za a yi su tafi gurin Allah ta'ala. To duk wani abin da ke kama da ƙuruciya da yaranta da sabanta shine mutane suka mai da hankali a kai, shine mutane suka mai. Shi yasa nake shan mamakin wanda dai ce ni wallahi duk yanda na samu sallah na dan yi, ba ruwana da wani, ba ruwana da wani, ba ruwana da wani. In kai haka baka riƙe amanan addinin da Allah ya baka ba, baka riƙe amanan wannan addini ba. Ba haka manzan Allah ya ce ba. Manzan Allah bai ce kai sallah a ko ina ba, Allah ma bai faɗa ba. Allah ya ce la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi. Masallacin da aka fara gina shi akan tsoron Allah shi da aka tsaya akai, ba ɗayan masallacin ba. Tun zamanin manzan Allah ma akwai masallacin ƙarya, akwai na gaskiya. Allazina takazu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu. A Qur'ani Allah ke faɗa akwai masallacin ƙarya da aka yi a zamanin manzan Allah. Allah ya ce wannan masallaci ƙarya ne, an gina shi ne domin kafirci da raba kan musulmi wajen ya zama matattaran yaƙi da manzan Allah da muminai. Ga abu ƙarara, amma mutum ya kulla tunaninsa ya ce ko fahimta ne ko abin nan, ba zafin kai ba ne, gaskiya ne. Ka kula da kyau, duk wanda za ka yi sallah a bayansa to ka san me yake faɗi akan manzan Allah. Duk wanda za ka yi sallah a bayansa ka san menene manufansa akan al'umma, haɗa kan al'umma ne ko raba kan al'umma ne. Yanzu idan da a yi maganar raba kai, idan za a yi maganar rabuwan kan al'umma, suwaye suka raba kan al'umma? Na yi ma kowa wannan tambayan ya je ya tambayi kansa ya ba ma kansa ansa, ba dan ansa a nan wajen ba. Wanda suka raba kan al'umma suna nan. To gashi nan dai hadisai suna faɗa, ayoyin Qur'ani suna faɗa. Ka kula da kanka, a zamanin manzon Allah ma an samu masallacin ƙarya wanda aka gina, aka zo aka ce in aradna illa alhusna, dan Allah muka yi ya Rasulullah, masallaci ne muka yi dan Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya umarci manzon Allah a je a rushe masallaci nan, aka je aka rushe. To idan a zamanin manzon Allah an samu ɗaya, yanzu akwai dubu. Sai ka je ka nemi ilimi dan ka gane waɗanne ne ka tsere musu. Wannan shine kawai. A Qadi Iyad ya ce